Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali. Asiri ya tonu akan zuwan shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasar Mali, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna so su san dalilin da ya sa ya je ƙasar Mali. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu in dai kana bibiyar labaran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, ka san cewa dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya shiga cikin ƙasar Mali. Kamar yadda mutane da yawa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su san dalilin zuwansa a ƙasar Malin ba, wanda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da irin abubuwan da suke gani yana faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a halin yanzu. Wasu a yanzu haka sun bayyana cewa ba don komai ya je ƙasar Mali ba sai don a tattauna dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da na ƙasar Malin. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa abin da ya kai shi ba don komai ba illa a tattauna akan ƙungiyar AES, a ƙara samun mafita akan wasu abubuwan. To dai maganganu mabambanta suna ta yawo dangane da zuwan shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani cikin ƙasar ta Mali. To a halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji dalilin zuwan shugaban ƙasar Nijar ɗin cikin ƙasar Mali da kuma abubuwan da suka faru bayan zuwan nasa. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Soma da sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani a ranar yau ɗin nan ya kasance a ƙasar Mali, inda ya je dangane da wata ziyara aiki ta yini ɗaya. Lokacin da jirgin da ke ɗauke da shugaban ƙasan da tawagar da ke rufa masa baya ya isa a filin jirgin saman Bamako, shugaba Abdurrahman Tchiani ya samu tarbe na musamman daga takwaransa na ƙasar ta Mali, General Darme Assimi Goita. To bayan wannan ƙasaitaccen tarbe da aka yi wa shugaban ƙasan da shi da tawagar da ke rufa masa baya, shugabannin ƙasashen guda biyu sun yi wata 'yar takaitacciyar ganawa tsakanin su kafin daga bisani tawagogin ƙasashen guda biyu har ila yau su yi wani taro domin tattaunawa akan maganar hulɗa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali, musamman ma abun da ya shafi maganar ƙarfafa hulɗa tsakanin dukkan ƙasashe mambobin ƙungiyar AES. Muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani idan Allah ya yarda a cikin shirye-shirye mu na gobe. Daga ƙasa ta Mali mu dawo nan gida Nijar domin sanar da ku cewa ranar yau ne ranar da ƙungiyar tarayyar Afirka ta ware domin masu magungunan gargajiya. Albarkacin haka, ma'aikatan ministan kiwon lafiya ta shirya wani taro da ya haɗa wakilanta Da na masu magungunan gargajiyan domin tattaunawa akan gudunmuwar da su masu magungunan gargajiyan ke iya badawa ko suke badawa domin samar da ƙoshin lafiya ga jama'a. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikinmu Barkisa Mamani Isaka ta haɗa mana.
Ministan Lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya jagoranci gabatar da bikin ranar Afirka ta maganin gargajiya dugo na 23 tare da haɗin gwiwar ƙungiyar masu maganin gargajiya ta Nijar, Kwasarani a Turanci. Taron an yi shi ne akan ƙarfafa tushen maganin gargajiya na yanzu. A wajen wannan taro, ministan lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya yi bayanin cewa ba rana ba ce kawai akan kalanda ba, tunani ne na alƙawaloli da aka yi tare akan abin da ya shafi fannin lafiya. Inda ya ce kuma a Nijar a lura cewa batun cigaban maganin gargajiya yana da matsayi na girmamawa da kuma inganci. A ƙarshe, masana daban-daban sun gwada basira, ilimi da kuma baiwa da Allah ya ba su akan magungunan gargajiya. Maganin gargajiya da maganin likita abubuwa ne wanda ya kamata mu kula don samun ƙarin lafiya a ko'ina.
Daga magana kiwon lafiya mu zo magana ilimi domin sanar da ku cewa ƙungiyar mata zarumai wato Femme Engagée ta zuba kuɗaɗen gina wasu ɗakunan ɗaukar karatu a makarantar boko ta Site Alfa da ke cikin ƙaramar hukumar Libore a jihar Tilaberi. Yau ne ministar da ke kula da harkokin al'umma Madam Sidiku Rahmatu Jarmakwai Saini ta karɓi waɗannan ɗakunan ɗaukar karatun a hukumance. Bayan ƙungiyar ta mata zarumai ta zuba kuɗaɗen gina waɗannan ɗakunan ɗaukar karatun, har ila yau ta saka kuɗaɗe domin sayan kayayyakin aikin da aka saka ciki ba don komai ba don inganta maganar ilimi a cikin wannan wuri. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikin mu Fati Bubakar Ada ta haɗa mana.
A lokacin da take jawabin nata, Madan Siddiku Ramatu Jarmakwai Saini ta kai jinjina da ban girma da waɗannan matan jarumai game da kishin zuci da ma kishin ƙasarsu da ya sa suka yi tuni da al'umma na gina ɗakunan karatu don ƙara ƙarfafawa. Wannan yana cikin tsarin nan na shugaban ƙasar ta Nijar game da farfaɗo sabuwar ta Nijar. Inda ta shinshina musu ta kai gaisuwar shugaban ƙasa General Darmi Abdurrahman Tchiani zuwa da waɗannan matan jarumai da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na cewa dukan al'ummar ƙasa suna ma gaida su gaba ɗaya. Wannan kuma ya kamata ya zamanto abun koyi da sauran 'yan uwa mata ko kuma waɗansu al'umma, don wannan yana cikin tsarin kishin zuci tun lokacin juyin mulki zuwa yanzu. Shugaban ƙungiyar nan ta mata jarumai da ake kira da ita Fespa Femme Engagée, Maryama. Lokacin da take jawabin nata, ta ƙara da cewa dai tunani da duba da dogon nazari ya sa suka gina wannan ɗakunan ɗaukan karatu guda biyu da al'ummar garin na Libore, musamman ma garin da ake kira da shi Site Alfa. Ta ƙara da cewa dai waɗannan dai matan jarumai kowane ya ba da tarbacensa a cikin zufarsa, ƙarfinsa da magoyan baya, ya sa suka samu ƙarfin gwiwar gina waɗannan ɗakunan ɗaukan karatu guda biyu. Ta ƙara da cewa albishirin ba nan ɗaya zai tsaya ba, suna da niyyar yin katanga su gewaye wannan makarantar akan kuma ci gaba da bayar da ƙoƙari da al'umma. Ade ta Libore.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan haka. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma kana farin ciki da ziyarar da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya kai ƙasar Mali, kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa tattaunawar da aka yi ba don komai aka tattauna ba illa batun ci gaban ƙasashen, wanda mutane da yawa su ma sun bayyana haka da bakinsu. Babu shakka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar yana bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kasance mutum Wanda zai kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda kuma a kodayaushe ba shi da burin da ya wuce cewa ya ga cewa ya kawo wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ci gaba. Hakan ne sa a kodayaushe mutane da yawa suke alfahari da shi, haka zalika kuma suke bayyana cewa ya dace a ce har yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun cire tantama a kansa, domin kuwa a kodayaushe gwagwarmaya yake wajen ganin cewa ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mutanen ƙasar Mali su ma suna yaba masa bisa irin ziyarar da ya kawo ƙasar Malin, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa zai shigo ƙasar Malin ba ya kawo ziyara, sakamakon irin abubuwan da suke na ɗawainiya a kansa na mulkin ƙasa. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Malin ya jinjina masa bisa irin wannan ziyarar da ya kawo masa ta bazata, domin kuwa mutane da yawa sun yi mamakin ganinsa a ƙasar ta Mali, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa wannan tattaunawar da aka yi za a samu gagarumin ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a koda yaushe idan ka ga shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya je waje, to ba don komai ya je ba illa a tattauna akan batun ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ba don a ruguza ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai? Domin kuwa na san cewa in dai ka kasance kana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka yi alfahari da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kuma dole za ka yi alfahari da irin abubuwan da yake kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ɗin. Babu shakka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan rahoto ya kasance, da kuma yadda suka ga al'amura sun faru da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Mali, da kuma irin tarbar da shugaban ƙasar Mali ya masa, da kuma irin jinjinar ga 'yan ƙasa Mali suka yi wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ɗin a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna.